Wallahi sai ka sake ni. Ni za ka ɗauko garin kwashi kawo ka ce wai shi zan ci? Ban saba cin kwashi a gidanmu ba, don haka sai ka sake ni.
Dan girman Allah ki haƙuri. Dan Allah dan Annabi.
Wallahi sai ka sake ni na tafi gidanmu.
Ni abin da
Idan kana ƙaunar uwarka da ubanka, ka sake ni.
Salamu alaikum.
Ha.
Barkan ku dai. Madalla. Kai. Kaga saki yarinyar nan mu tafi da ita gida. Na ce ka sake ta.
Baba, ina son ta.
Kana son ta?
Eh, ina son ta.
Amma haka ka ɗauko ta? Haka ka ɗauko ta daga gida?
Baba, dan Allah ka taimaka.
Zan ci malafar ubanka, ka saki yarinyar nan mu kama hanya mu tafi.
To baba, saboda me
Ina ba dakata da Allah, gafara. Na farko, kin ga yana baki shayi da madara?
Ina?
Ba ka kawo mata zabi. Ba ka komai. Wani ka miki yan lumana?
Ina?
Wala sai na ci da karɓan kai cika ta.
Baba.
Na daina son ka daga yau, kawai ka sake ni.
Ki haƙuri baba, dan Allah ka taimaka mun. Wallahi ina son ta, akan ta babu abin da ba zan iya ba.
To shi kenan.
Ni ba na son ka yanzu.
Eh?
Na daina son ka, kawai ka sake ni.
Ko da kanki da Allah, zo mu tafi da Allah. Kai, ka haƙuri da Allah, ka haƙuri. Wallahi ƙarya ne.
Ka haƙuri.
Na daina santa a gidansa ai.
Eh, kan uwarka. Na ce kan uwarka, ku tafi. Zo ki kwashe kayan ku, ku tafi.
Baba, idan arziki ba na gani a cikin nan tun da na shigo.
Na ji, ku je. Eh.
Ni kana ga.
An zage.
Dan ubanka da mutunci ba ka tarbiyya.
Waje da Allah.
Kan uwarku, ku ka. Ku tafi, na huta.
Wallahi gidan nan ma sai na turo maka yana gidan nan sai na sa an sai da
Ka ga mun baba. Mutumar ubanka.
Ni kike zagi?
An zage ka, karama mana.
Nan ki sha kana mari na nan su man da. Ni.